Ba tasu ba, tunda kun san dai su a wurin su ha duk wani wanda ba ƙungiyar sai yake ba sunan shi kafiri. Kun sani ba ku sani ba.
Haka yake.
Bari in tuna muku in ma kun mance, baka taba jin wannan sautin ba, saurara shi ka ji. Eh, shehin kwarkwata ne, ai duk kun san shi.
Masu kuma dan sauran masu raunin imani da raunin fahimta waɗanda har yanzu suke musu kallon wai musulmai ne, wai kuma masoya annabi ne. Wallahi ƙarya ne. Duk mutumin da ya yarda da aƙidun da ke cikin Jawahirul Ma'ani, wallahi kafiri ne, ba musulmi ba ne ba. Addinin su daban, addinin musulunci daban, kuma ba abin da suke face ruguza musulunci.
To kaga yanzu wanda ya yarda cewa duk wanda bai aqida shi ruguza musulunci yake yi, idan ya samu dama shi ke da ikon ya ce ma gwamna yi kaza yayi. Gaya mana yadda za a bari ku yi taro ma na maulidi.
Ba a yi.
Mu ma in muka tashi wa'azi, gaya mana radda za su yadda.
Ba su bari.
Saboda sun hukunta mu ɗaya ne da mu da duk wanda ma bai taɓa yin sallah ba.
Ƙwarai ko.
Saboda an ce kai bayan ma kai ba musulmi ba ne, ruguza musuluncin kake yi. To wannan yanci ne muke so mu samu mai 'yan ƙasa, yanda ka san masu kuɗi su ma dole take sa suna ba su maula, domin idan suka je in ba su yi musu ba za su hau mumbari su zage su.
Ƙwarai ko.
Haka su ma 'yan siyasa in ba su biya musu buƙata ba su hau mumbari su zage su. Haka duk wani malami mai addini idan bai yin irin nasu, shi ma sunan shi kafiri. Su duk wani wanda ka sani ba wanda ke samun sauƙi.
To.
Shi yasa muke kwance masu lago domin kowa ya samu 'yanci. Domin constitution na ƙasa ya ba kowa dama, matuƙar ba za ka tada hankali ba, to ka je ka yi abin da ka gane. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Alaramma, ina ganin za mu gangara wurin masu Tambayoyi.
Ah, Alhaji. tambayoyi.
Mu gangara mu fara da kai.
To.
Da muka yi na Ashek Nasiruddinul Albani. Nasiruddinul Albani wanda shi a zamanin mu ɗin yake, na gaya maka shekarar shi 26 da rasuwa. Sadda Nasiruddin Albani ya rasu shekara ta 7 ina wa'azi. Na gaya maku shi ma yana inganta hadisi. Bari mu sake maido magana ɗaya daga cikin malamansu. Ba wannan Albani namu na Najeriya ba, akwai wancan na asali.
Ƙwarai ko.
Mutumin Albania, kwanaki ma a can na ce Lebanon ko? Albania, bari ku ji.
To a ka'idar da ake tafiya, idan Buhari da Muslim sun rawaito abu, ba a ce Albani ya inganta shi. An gane? Amma kaman su Abu Dawud, su Tirmizi, su Nisa'i, Ibn Majah, Baihaqi, Jami' Sagir, wannan za a iya ce Albani ya inganta shi idan akwai abin da bincike da ya akai ya tabbatar. Sai ya sa ma waɗannan littafai ya raba su kashi biyu. Akwai Sahih Tirmizi, akwai Da'if Tirmizi. Akwai Sahih Abi Dawud, akwai kuma Da'if Abi Dawud. Akwai Sahih Ibn Majah, akwai Da'if Ibn Majah. Amma Buhari da Muslim kwata-kwata ba a ce Albani ya inganta su, dama su duk ingantattu ne. An gane wannan? To shine wannan ɗan tambihi.
To magana da za a yi tukun, shin shi dai addinin Allah sai Allah ya ba da umarni ko?
Haka.
To waye ba Albani shi wannan na ƙasar Albania ɗin nan, wancan Albani Bature, waye ba shi izini shi ya riƙa inganta hadisi kuma wanda an yi shi ne a zamanin mu? Shehu Tijjani fa ya girme shi.
Ƙwarai ko.
Ba Shehu Tijjani ba, Sheikh Ibrahim Inyas ma ya girme shi. Saboda abin da ke akwai tsakaninsu da Sheikh Ibrahim Inyas, shi an haifi shi Albani 1914 aka haife shi. Ya rasu 1999 kenan ko? To shi kuma Inyas shekara 14 ne tsakaninsu da shi Albani. Shi Sheikh Ibrahim Inyas shi ya girme shi da shekara 14.
To.
To me dalilin da shi kuma yau zai faɗa sai ka ce baka yadda ba, amma kuma shi Albani ɗan ƙasa Albania ya inganta maka shi Bature ka ce ka yadda, bayan kuma mun yi zamani da shi shekara shi 26 da mutuwa? Eh? Kai ba Inyas ba, Sardauna, wannan Sardauna ya girme shi. Shekara 4 ya bashi. Tsakanin shi da Shata mai waƙa shekara 9 ne. Shekara 9 ke tsakanin su da Shata. To ya za a yanzu mutumin da an yi shi zamanin mu, amma yanzu ga ya yi littattafai, ya inganta hadisai kuma ya ba'afa wasu, ga manya-manyan littattafai da ya yi, shi ya yi Irwa'ul Ghalil. Kwanaki na kawo maka akwai Silsilatul Ahadisu Sahiha, akwai Silsilatul Ahadisu Da'ifa, akwai Irwa'ul Ghalil, akwai Tamamul Minna, akwai Sahihul Jami'us Sagir, akwai Da'iful Jami'us Sagir, wanda duk shi ya rubuta su. To tambaye shine, shin shi da yake inganta hadisi kuma ya ba'afa shi bayan an yi shi a zamanin mu, shin wannan maganar da yake cewa da'ifiya ce, maganar manzon Allah ce yake zaunanawa, ko yana nuna bai yarda da wannan ruwaye ba? Me yasa baka ce ya ƙaryata annabi ba, tunda ya ware hadisai cikin Turmuzi, cikin Abi Dawud, duk ya ware wasu ya ce da'ifai ne? Sannan shi kuma yanzu da yake ingantawa, shi yaushe ya samu wannan izinin shi?
Ƙwarai ku.
Tun da ƙarar zai ce wannan hadisi ya inganta, wannan kuma bai inganta ba. To ina ya samu wannan ilimi? Shi kuma ya aka yi aka bashi wannan izinin? Ka san shi abin alarma akwai renin wayo ciki.
Akwai renin wayo.
Akwai renin wayo kawai, sai dai in ka ji wani abin ka ji shi da haƙuri. Naga kuma mutane suna ta tattaunawa akan Baba na Jos, zancen bidiyon shi da muka sa jiya na zancen fili. Bari mu ƙara sharhi a kai. Bismillah.
General Muhammadu Buhari ya kira mu, Allah ya ji kansa, ya ba ni fili, ya ba Sheikh Yusuf Sambo fili, ya ba shugaban kaza kaza fili, ya ba shugaban kaza kaza fili, ya ba shugaban kaza kaza fili. To ni nawa ban sayar ba. Sai ɗaya daga cikin 'ya'yana yana nan yana karantarwa a university, Open University, sai ce ina ba da shawara ka sai da filin nan naka tunda yana gashi ba a kai hanyoyi ba, mu samu dan wani guri a cikin Abuja mu saya. Na ce to kuna da babban wa Baba Yusuf da ku je ku yi meeting, in kun yarda zan saya. Na yarda. Suka zo suka yi shawara, na haɗa su da fama moto, gashi nan a zaune. Na ce ku je, ku ne gogaggu a cikin gari. Da aka je sai aka sayar min da filin. Sai na ce to ku sama min gida. Sai aka sama min gida na miliyan 130 ne ko dawa. Na ce kun yarda da haka? Ina umara suka ce. Na ce ku saya. Da haka yanzu daga gidan na fito. Alhamdulillah. Sanadin sa fili na da Buhari ya bani ba na shugaban kasa mai ci yanzu bane. Ku je ku tambaye shi. To ba za ka yi shiru. Buhari kuma ya bani wani fili, aka ce gurin in an tashi sayarwa a wancan lokacin ya fi biliyon. Kun san miliyon daban, biliyon daban. Sai mataimaki na na ɗaya, Sheikh Yusuf Sambo, ya ce wallahi ba za a bani guri na biliyon in ɗauka ce na ba ƙungiya ba.
To tambaye shi ne tsokacin da nake so mu maido hankalinmu shi ai Baba na Jos na tabbata yana da ƙane kuma yana da yaya. To in ba su jama'an nan da aka tara su aka maida kwastomomi da su ake business ba, ya aka yi ba a ba ƙanen shi ba?
Ƙwarai ko.
A yana da ƙane. Ku ce man ɗaya.
Ɗaya.
Yana da yaya kuma shi Baba na Jos, ya aka yi ba a ba yayan shi ba? Ku ce man biyu.
Biyu.
Sannan kaga ai na biyun ya ka wannan na farkon ya kasa faɗin nawa aka sai da shi, tunda ciki dai ya ce an sai gida na miliyan 130. Sai wancan kuma da aka dawo na biliyon.
Bai faɗi.
To tambaye shin sauran 'yan Najeriya ba su da haƙi? Yanzu kaga shi wannan shugaban ƙasan fa, Janar Muhammadu Buhari, wanda dukkan al'umma suna masa shaida ne, shi kan shi kowa ba wanda yake mai mummunan zaton cewa shi ɗin ya ɗauki kayan al'umma ya yi sata. Kowa ya san cewa mai tsantsan ne, mai taka tsantsan ne, amma me yasa yake basu? Saboda kasu hau kan mumbari su kahurta shi.
Ƙwarai ko.
Kawai shine dalili.
Haka yake.
Amma shi kan shi wa dukkan al'ummar Najeriya suna mai shaida akan wannan. Hatta waɗanda ma ba jam'iyyar shi suke yi ba, ba sa mai shaida akan su ce wai shi ya saci wani abu.
Ƙwarai ko.
Ba a taɓa mashi wannan zargin ba shi a rayuwar shi, har yayi rayuwar shi ya ƙare, ya gama mulkin duk da yayi na soja, yayi na komi, sai dai ka faɗi wani abu, amma dai ka ce ana mai zargin da cewa wai yayi sata, ba a taɓa mai wannan zargin ba shi a rayuwa.
Ba taɓa ba.
Amma me yasa dole yake basu? Saboda tsoron kar su yi mashi sharri.
Ƙwarai ko.
In tabbatar maka da shugabannin ƙasanmu da gwamnoni da sauran 'yan siyasa, billahi azimi akwai abubuwan da tilastawan masu ƙarya suna kawai take sa suna yin abun ba don suna da ra'ayin haka ba.
Haka yake.
Idan har yanzu masu ƙarya suna muka kauda su daga gaban waɗannan 'yan siyasan, kowa ya koma ya ci gaba da harkokin shi, wanda zai yi kasuwa ya yi, wanda zai je makaranta ya yi karatu tsakanin shi ga Allah ya yi. Tun da yanzu kuma da awar Qur'ani ce, wanda zai zudda littattafan ƙarya ya je ya karatun Qur'ani don ya zama malami na gaskiya ya koma.
Gaskiya ne, ƙwarai.
To za a zauna lafiya a ƙasa, su ma masu mulkin za su yi mana aiki na ci gaba. Amma ni na tabbatar da mafi rinjayen duk masu mulkin mu suna da zuciya mai kyau ta su yi mana aiki, amma waɗannan da suka je suka dabaibaye su, ba yadda suka iya da su, sai sun riƙa biya musu buƙata. Domin akwai waɗanda suna can an kama su an sa shi su kurkuku, ba da niyyar masu mulkin bane, kawai matsawa ce ta masu ƙarya suna suka sa suke kame wasu.
Ƙwarai ko, akwai su.
Akwai waɗanda kawai malamai ne ma 'yan uwansu, da sun ga malaman sun shige masu hanci da kudunduni, sun rasa yadda za su yi da su, to sai su yi ƙoƙari kawai su haɗa su da hukuma.
Ƙwarai kuwa.
Saboda sun san kai da su ba yadda za su yi da kai, to sai su yi sauri su haɗa ka da hukuma. Duk wanda ka sani masu addini a ƙasar nan, ina tabbatar maku an ci mutuncin su ne ta hanyar malamai yan uwansu masu ƙarya suna su yi masu cune da gwamnati.
Gaskiya ne.
Bari in gaya maka, Ko sauran 'yan ƙungiyoyi da kake ganin suna samun matsala tsakaninsu da gwamnati, wallahi ba wai gwamnatin ce haka kawai take hura wuta ta je ta faɗa da su ba. Kawai waɗancan malaman da suka je suka saje a gindin gwamnatin su za su yi masa cune su ce to waɗancan barazana ne.
Ƙwarai ku.
Kai kuma da baka gane ba, sai su zo su yi ta zungura ka haka je ka zunguri gwamnati, shikenan buƙatar su ta biya. Dama buƙatar su su haɗa ka da gwamnati. To kai kuma sai su yi ta zungurowa gwamnati na mana, kai kuma sai kai zuciya kawai sai ka kama faɗa da gwamnati, shikenan buƙatar su ta biya.
Ƙwarai ku.
Saboda haka duk wani mai da'awa ya hattara, kai ya bari masu ƙarya suna su haɗa shi da gwamnati, dan su buƙatar su kenan su ga ya za su zungure ka, shikenan sai ka takali gwamnati, sai su zo su zugo gwamnatin su ce to kaga abin da suke muku, shikenan sai su yi maganin ka.
Kullum aikin su kenan.
Ka gane wannan? In Allah ya sa ka gano wannan, kar za ka riƙa kallon su.
Gaskiya ne.
Duk yadda za su zuga ka, to kakka yadda kai ma gwamnati bore, kakka yadda ka gaya ma gwamnati wani abu, saboda wannan abun shine target ɗinsu. Ya za su yi sai su zungure ka kawai, shikenan sai kai fushi, sai kai faɗa da gwamnati. Gwamnati kuma sai su je su zugo ta su ce ga yana faɗa da ku.
Ƙwarai ku.
In ka gane wannan, ka zanna lahiya. Kai tsaya ka natsu sosai.
Gaskiya ne.
Duk inda kake kai mai da'awa, ka lura da wannan abun. Duk inda ka san an faɗa addini, wallahi su suke zuwa su zugo gwamnati.
Haka ne.
Amma gwamnati ba ta matsala dan kayi sallah ko kayi azumi ko ka bi Qur'ani ko kayi shi'a ko kayi kaza. In dai baka yi faɗa da ita ba, dan ka je kayi addinin ka, wallahi tallahi ba ta da matsala da kai.
Ƙwarai ku.
Ka gane wannan?
Gaskiya ne.
To su kuma tunda sun san target, sai su ta zungura ka hakka je ka yi rikici da gwamnati, sai su koma bayan gwamnatin kuma su zuga ta, shikenan sai ka samu matsala. Kifi na ganin ku.
Mai jar koma.
Mai jar koma. Alaramma.
Alhaji.
Ina ganin yanzu za mu gangara wurin masu
Tambayi.